بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku dai, barkanmu da kuma saduwa da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Bakin Zare, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukan nauyin gabatar da shi. Kuma kusan ina iya cewa shiri ne wanda yake sabo, wanda za ku mu kasance tare da ku, wanda insha Allahu za a dinga gabatar muku da maudu'ai daban-daban waɗanda suke da alaƙa wato da tauhidi da kuma wato abin da ya shafi wato kaɗaita Allah da dukkan abubuwan da suke da alaƙa da wannan. Insha Allahu malamin da muka gayyato kuma wanda zai gabatar mana ko kuma wanda zai mana bahasi a cikin wannan shiri shine Sheikh Nur Sha'ib. Sheikh Nur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah. To masu kallon masu girma, kamar da yadda ne bayani a cikin wannan shiri wato Bakin Zare, muna da maudu'ai daban-daban. To amma dai a wannan zama na farko zai zama wato maudu'in mu shine adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan za ku ji daɗin wannan shiri. To Sheikh, idan na dawo gare ku, kamar yadda na yi bayani akan cewa shi ainihin wannan shiri, maudu'i na farko wanda za a fara gabatarwa a cikin wannan shiri shine wato adalcin Allah. To ta yiwu ya zama kafin mu shiga abin da ya shafi ainihin tsagwaron bayani akan adalcin Allah subhanahu wataala, ya zama akwai kila muqaddima wadda za ku gabatar mana. To bismillah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To kamar yadda gabatarwa ta gabata, shine za mu yi magana akan adalci na Allah maɗaukakin sarki.
Na'am.
Wanda duk lokacin da ka taho za ka yi bayani, za ka yi dirasa akan Allah maɗaukakin sarki, to yana hukunta maka wasu abubuwa guda biyu. Na farko shine kai dirasa, kai tabbatar, wato kai ithbat ɗin wujudul mutlaq na Allah maɗaukakin sarki, cewar Allah ta'ala tsagwaron samuwa ne. Na farko ke. Na biyu kuma ka tabbatar da cewar tabbatar da tsagwaron kamala, shine ithbatu kamal mutlaq lillah subhanahu wataala, tabbatar da kamal, cikakkiyar kamala ga Allah maɗaukakin sarki. Duk lokacin da zaka yi dirasa wato a kan Allah maɗaukakin sarki, ka yi magana akan Allah maɗaukakin sarki, kana buƙatar wannan abu guda biyu: tabbatar da samuwa, tsagwaron samuwa, mutlaqan samuwa shine tsagwaro, Tsagwaron samuwa ta Allah maɗaukakin sarki.
samuwa mutlaka, tsagwaron samuwa. sosai
Na biyu kuma tsagwaron kamala, dukkanin wani abu da yake sunan shi na kasu to bai shafi Allah korarre ne ga Allah maɗaukakin sarki Subhanahu wa ta'ala.
korarre ne subhanahu wa ta'ala.
To lokacin da ka zo tabbatar da ita kamala din, shi ma yana buƙata abu guda biyu, shine tabbatar mishi da siffa ta kamala. Siffa, duk wata siffa ta kamala, to idan man to ka yi itikaji da ka tabbatar da Allah maɗaukakin sarki. Sannan duk wata naƙasu, duk wani abu da sunan shi naƙasu kuma ka kore ma Allah ta'ala. Da haka malamai sai suka raba siffan Allah maɗaukakin sarki, sai suka ce ta rabu kaso biyu. Da farko akwai siffan da suke ce mata siffa fi'iliya, sannan akwai siffa da suke ce mata zatiya.
Na'am.
Ita kanta zatiya ɗin ko ita kuma sai ta rabu kaso biyu ita ma.
To na'am.
Sai ta zama akwai siffa da ake ce mata thubutiya, akwai salbiya. To yanzu muna kasan siffa, za mu magana akan adalci na Allah maɗaukakin sarki, to muna ƙarƙashin siffa thubutiya ne, ba ma ƙarƙashin siffa salbiya.
Wato muna ɓangaren waɗanda aka tabbata ga Allah subhanahu
tabbatar da Allah yawa, wanda kuma salbiya wanda aka kore ma Allah ta'ala, ba mu wannan ɓangaren.
Tunda ana magana ne akan adalci.
Muna magana akan adalci.
Shi kuma adalci sifa ce da ta tabbata ga Allah subhanahu Haka.
Ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Ba ma adalci ba, akwai siffofi da suke sun tabbata kamar wahadaniya, kamar ilm, kamar hayat, kamar kudura, kamar takallum, magana, da kuma adalci din. Wa'annan duk siffofi da ake ce masa thubutiyya.
Wato jerin wasu sifofi ne waɗanda suka tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Suka tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. To kafin mu magana akan ita wannan siffa ta adalci, domin abin da mutum masu kallon mu ya kamata su tambaya, ai kaga daga ciki mun ce a cikin siffa Allah ta'ala akwai alhayat, mun ce akwai al'ilmu, mun ce akwai kudura. Ita wannan ilmu da kudura da adal, me ya bambancin su? Me yasa muka aka ɗauki adalci yanzu shi kaɗai za a yi magana akai? Idan aka tambaya masalan aƙida ta imamiyya, aka ce menene aƙida, menene usuluddin a gurin imamiyya, sai a ce akwai tauhid, akwai adal, sannan aka ce akwai nubuwa, akwai imama, akwai ma'ad.
Haka ne.
To me isa ba a ce akwai alhayatu ba? Aka ɗauko shi adalcin idan mun toshi ma wani abu ne mai zaman kanshi.
Sosai lallai kam. Wannan abun dubawa ne tabbas.
Abun dubawa ne. Kuma idan ka lura mu'tazilawa su ma suna da wannan abun nan din.
Suna da irin wannan wato aƙida ɗin.
Aƙida ɗin ta adalci.
Ta adalcin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mu'tazilawa su ma aƙidarsu su ma guda biyar. Akwai tauhid, akwai manzila bainal manzilatain, sannan akwai alwa'adu wal wa'id, sannan akwai adalci, su ma akwai ma'ad. Wanda za mu zo cikin wannan shirin, masu kallon mu kuna tafe da mu, kuna tafiya tare da mu, za mu yi bayani akan su mu'tazila me suka, ina suka yi iktisasi, ina suka bambanta da imamiyya, sannan asha'ira wanda ake ce musu ash'arawa, ina suka bambanta da imamiyya, sannan su kuma su wane ne imamiyya. Duk insha Allah cikin wannan zaman da zamantake zaman da za mu bayani akan wani daidai gwargwadon hali. To kaga sai ka me isa shi adalci aka ɗauko shi ya zama hakan? Kafin mu je mu magana akan shi adalci, menene adalci din, saboda akwai ta'arifa daban-daban na adalci. To cikin ta'arifa din ya da ya za mu itikadi cewa Allah madaukakin sarki adali ne, za mu yi shimfiɗa.
Dole akwai buƙatar shimfiɗa.
Akwai buƙatar shimfiɗa.
Musamman tun da bahasi ne mai faɗi.
Bahasi ne mai faɗi.
Sannan kuma yana akwai makarantu daban-daban, akwai ɓangaren makarantar Shi'a, akwai Shi'a Imamiyya, akwai irin kamar yadda kuka faɗa Asha'ira, akwai Mu'tazila da sauransu.
Malam, akwai abin da ke faruwa a cikin ita abin da ake cewa akwai wata mas'ala, wani bahasi da malamai suke tattaunawa akai. Sunansa at-tahsinu wat-taqbihu aqaliyan ko shar'iyyan. Me suke nufi da wannan kalma din, malam? Abu mai kyau, at-tahsinu wat-taqbihu aqaliyan. Malam, malamai sun kai kawo saboda ita wannan shimfiɗa da za mu ita ce za ta kai mu zuwa ga mu tabbatar da adalci ma Allah maɗaukakin sarki a hankalce kafin ya zama ame, kafin ya zamanto akan Yawwa, saboda wani sa'in malam idan ka tabbatar da nassi, ka tabbatar da aƙida da nassi, ka san abin da yake kai zuwa ga shi ake cewa dawur.
A bisa kan nassi kenan.
Kamar samuwar Allah maɗaukakin sarki, malam. Samuwar Allah maɗaukakin sarki kakan tabbatar da ita ne da burhan na hankali.
Na'am.
Duk in ka kawo burhan, in ka kawo nassi na Alƙur'ani ya zamanto yana ƙarfafa wancan burhan ɗin ne na hankali.
Wato sai an isa ga dalili na hankali wanda yake tabbatar da samuwar Allah ɗin.
Yawwa. Jai jiddan.
Sannan sai a matsa gaba.
Yawwa.
Sai a ce to dama aya ma ta ce kaza.
Yawwa, wannan shine.
Ruwaya ma ta ce kaza.
Yawwa. Malam, idan muka duba ita wannan kalma at-tahsin ɗin nan shine adalci, mu ɗauki adalci, mu ɗauki gaskiya, mu ɗauki zalunci, mu ɗauki ƙarya. To shi adalci a zatin shi abu ne mai kyau. Wato shari'a ce ta ce mana adalci yana da kyau, shi yasa muka ce adalci yana da kyau. Ko a'a, dama shi adalci abu ne mai kyau
wanda hankali yake iya
ike idraki shi. Kamar gaskiya aba ce mai kyau wancan hankali yake iya idrakin ta A ƙashin kanta.
a ƙashin kanta.
Wato zati ne, kamar ka ce wuta.
Ko wuta da ƙonewa, za ka iya raba wuta da ƙonewa da ƙonawa da zafi?
Da zafi. Kaga ai in aka ce wuta to dama ai kamar an ce zafi kenan.
Ana cewa wuta, mai mutum zai hararo?
Ƙuna kenan.
Ƙuna zai hararo a zuciyarsa, zafi ko? To haka yi ma ana cewa adalci, ana cewa gaskiya, abin da zai zo zuciyanka da hankalinka shine abu mai kyau.
Abin da yake haƙiƙar shi, wato abin da yake tabbatacce a zahiri.
Yawwa.
Ko da kin an ce a zahiri, in ce abin da yake tabbatacce.
Idan yawwa shine abin da ake cewa wato haƙiƙarsa haka yake, abu da ake cewa haƙiƙa.
Cikin shi da ban shi haka yake yadda yake ɗin.
Idan ka ce adalci a karan kanshi abu ne mai kyau, idan ka ce gaskiya a karan kanta a zatinta aba ce mai kyau, to abin da kake cewa wannan kana cewa haƙiƙanin adalci abu ne mai kyau, haƙiƙanin gaskiya aba ce mai kyau. Amma idan mutum ya ce ita gaskiya da adalci shari'a ce ta zo ta ce mata mai kyau, sai ta zama mai kyau. Ba dan shari'a ta ce gaskiya mai kyau ba ce, to da a karan kanta ba a siffanta ta da kyau. To wannan kana ce mata me? Ita shi adalci da gaskiya kyansa itibari ne, wato shari'a ce ta yi la'akari da shi abu ne mai kyau sai zama mai kyau.
Wato shari'a ce kawai ta shar'anta.
Ta shar'anta shi.
Ta ce mai kyau ne, shikenan sai ya zama mai kyau. Ba dan a zatinsa mai kyau ɗin ba ne ba.
Yawwa, ɗaya kenan. Abu na biyu, wasu malaman suka ce a'a, uƙala masu hankali su ne suka yi la'akari da adalci cewa abu ne mai kyau, sai suka ba shi siffan kyau. Suka ce gaskiya aba ce mai kyau, suka ba ta siffan kyau. Wannan na adalci in ya fita an bayyana, in an fahimta. Malam, sai kuma abin da ake cewa zalunci da ƙarya. Zalunci a karan kanshi abu ne mummuna. Wato zatin zalunci, ana ce maka zalunci, abin da zai zo hankalinka da ƙwaƙwalwarka shine muni.
Wato ga malam, idan na fahimce ku a nan gurin, kamar da aka zo batun zalunci ɗin nan, wato hatta duk wani wanda yake ma'abocin fahimtar abubuwa, wanda ya kai ga kamar da ake cewa mumayyiz, wanda yake iya gane ruwa ne wannan, wannan kuma masalan ƙasa ce.
Yawa, yawa,
Idan aka yi abu da yake zalunci, ba tare da an ji sai ya jira wani ya zo ya ce mai wannan sunan shi zalunci ba, zai iya fahimta.
yawa, yawa, zai iya fahimta. To idan har haka ne zalunci, wato muni zati ne na zalunci. Idan ka tafi a wannan matafiya din, to ya sunan zalunci? Ya sunan zalunci? Wato abu ne haƙiƙi a zatinsa akwai muni,
Wato abin da wato zai zama kenan zalunci zatinsa ne, haƙiƙaninsa ne, ciki da bai ɗinsa a kan kansa shi abu ne mummuna.
shine muni, muni mummuna. Haka ƙarya sai shari'a ta ce mishi, wato sawa'un shari'a ta ce mai mummuna ko bata ce mishi mummuna ba, zalunci abu ne mummuna, tsagwaransa mummuna ne.
Ba yana jiran sai shari'a ta zo ko bata ce ba, a tsagwaransa mummuna ne.
Wannan kenan iyana. To a nan gurin matafi malamai sun tafi kasu masana. Akwai ra'ayin mutanen da ake ce musu ash'arawa, akwai ra'ayin imamiyya da mu'tazila, imamiyya da wasu daga cikin imamiyya. Su asha'ira wanda ake ce musu ash'ara, wanda suke bin Abul Hasan al-Ash'ari, wanda yake akasarin musulmi musamman a nahiyar mu ta Afirka suna bin aqida al-Ash'ari ne. Sai yake cewa a'a, shi zalunci abu ne mummuna, amma shari'a ce ta ce mishi mummuna. Da shari'a ba ta ce zalunci mummuna ba ne ba, to da ba mummuna ba ne.
Wato duk wannan shimfiɗa da kuke ta yi na ƙoƙarin cewa zalunci da abin da kuka ya shafi abu magana adalci ɗin nan da batun gaskiya da ƙarya ɗin nan, cewa shin a zatin su ne ko shari'a ce kenan? Akwai wanda suka ɗauki ɓangaren shari'a kenan su.
Akwai yawwa, shi su da ash'arawa. Bayan su akwai wanda kuma suka tafi akan cewa masu hankali su suka zo suka kalli zalunci suka ce mishi abu ne mummuna.
To shi misali shi wannan me ya faɗa kenan shi malamin ash'arawa ɗin?
Malamin ash'arawa Abul Hasan al-Ash'ari tare da shauran malamai irin su Fakhrul Razi da shauransu, abin da suka bi tafarkin shi, abin da suka ce zalunci a zatin shi ba abu ne mummuna ba, shari'a ce ta zo ta ce mishi mummuna ne sai ya zama mummuna.
Ash'ari. Wanda suka bi tafarkinsa kenan. Don haka da ba shari'a ta yi magana ba mutum ba zai iya fahimta ba.
Yawwa, mutum ba zai iya fahimta ba.
Abin mamaki.
Wannan kenan. Sannan akwai wanda suka ce su ko masu hankali na al'umma, masu hankali su suka ce suka fahimci zalunci a matsayin abu ne mummuna, sai suka ce mishi mummuna. Wannan akasarin hukama abin da suka tafi akai kenan. Da mutaakkirun ne yanzu ma
Malamai waɗanda suka biyo daga baya.
wanda suka zo suka baya, malaman shi'a nake faɗa na yanzu, abin da suke cewa kenan.
Malam, a wannan tafiya din an tafi abu guda biyu. To kafin mu zo mu ce, tunda in aka ce abu mummuna, abu kyakkyawa, to me muke nufi da wannan? Ya kamata mu yi tahrir din mahallin niza, wato mahallin niza din ya zama to mun fitar da shi a ina ne aka samu saɓani din. Saboda idan aka ce yanzu abu mummuna, masala yanzu kai idan ka je ka ga guri mai kyau, kamar ka je ka samu wani gadin, wani lambu, ko za ka ga ruwa, ga me iya tafiya, kaga abu ne ɗabi'anka tana son gurin. Ɗabi'a duk wani mutum tana son guri ɗin, ko?
Haka ne.
To wannan suna ce mishi, wannan suna cewa a wannan gurin babu saɓani. Suna ce masa babu saɓani wannan gurin, suna ce masa mula'imatu ɗaba, abin da ya dace da ɗabi'a. Wannan suna cewa a wannan gurin babu saɓani. Yanzu idan ka je guri ka ga gurin abun tsoro, sai ka ga ɗabi'a ba ta son wannan guri ɗin. Wannan suna ce mishi abin da ɗabi'a take gudun shi. Kaga wannan babu saɓani a nan.
Ba saɓani.
Malam, sai abu na biyu, sai abin da ake ce masa muwafaqatul gard. Yanzu maƙiyinmu, maƙiyin addini da musulunci da shauransu, sai aka ce ga wani mutum da ya addabi, azalimi, ya addabi mutane da kashe shi, sai aka kashe shi. Muna son wannan a kashe shi din.
Haka.
Ko? Wannan yayi muwafaqa da hadafinmu. Wato wanda yake maƙiyin addini da shauransu da shauransu da mai kashe mutane azzalimi, sai aka kashe shi. Eh, kaga ya dace da ɗabi'anmu.
Ƙwarai ko, an kau da bara gurbi.
An kau da To amma an ka duba maso su kuma 'yan uwansa fa da danginsa da shauransu,
su kuma a wajensu zai zama abu mummuna aka yi musu, Ba su so haka ba.
Abu mummuna. Ka gani ko? To wannan shine abin da su yi ba a nan gurin suka ce babu saɓani, ɗabi'a ta kowanne ɗabi'a tana hukunta wannan, sai nan ma babu saɓani. Sai akwai abin da ake ce mishi kamal a karan kanshi ko na ƙasu a karan kanshi. Malam, idan ka duba ilimi kamala ce.
Tabbas.
Eh, ilimi kamala ne, amma jahilci fa na ƙasu ne. Kenan duk wani mai hankali ya fahimci cewa ilimi kamala ne. Haka ne?
Haka yake.
Duk kuma wani mai hankali ya fahimci cewar jahilci na ƙasu ne.
Tabbas.
To a nan gurin ma suka ce babu saɓani, duk an haɗu. Sai a ina ne ake da saɓani? Shine cewar abin da idan mai hankali ya yi za a yabe shi. Kamar yanzu muka ga yau ga wani mutum nan babba a cikin yana da adalci da gaskiya, sai ka ji ana yabansa, ko?
Sosai.
Sai ga wani mutum nan a ci, ga wani mutum nan ta yiwa wani shugaban ƙasa, misali, musamman mala a wajejen mu, shugaban ƙasa wato kafin ya ci hau, ya hau abin da ake cewa shugabanci yana kamfe.
Kafin ya hau karagar mulki.
Kafin ya hau karagar mulki, sai kaga ana ta yi, in ya fito yayi bayani, yayi bayani ga abin da zai, ga abin da zai, sai ce wane yana da gaskiya. Akan doron wannan gaskiya ake mi?
Ake ginawa, kuma akan haka ake zaɓar shi.
ake ginawa, Ake zaɓen shi. Illa amma fa awamun nas, awamun nas su suke wannan.
Wato su kamar gama garin jama'a kenan.
Gama garin jama'a su suke wannan. Amma waɗanda suke suna da sani sun san cewar sun san cewa lallai siyasa ce. Wato abin da suke cewa a hanya wanda yake, abin da suke cewa ita, in dai mutum yana da hadafi mai kyau, yana da hadafinsa, to zai bi hanya ta kowace ta ƙarya ta mai da ya kai ga wannan hadafi ne. To ko kuma abin idan mutum ko zalunci, a ce idan mutum yana zalunci yana me, zaka ga ɗabi'a ana ƙinsa. To wannan abin da muke malam, wannan siffa ɗin cewa a zalimi a yabe shi akan zalunci, a ƙi shi akan a yabe shi akan adalci, a ƙi shi akan zalunci. To a wannan ne suka ce shi zalunci saboda wannan siffar zatinsa ce, siffar zatinsa ce, adalci siffar zatinsa ce, ko ba haka ba? To ta nan da za mu shiga. To malam,
Muna da kamar minti 1 kafin mu je hutun takaitaccen lokaci.
Malam, muna da dalilai da yawan gaske na wanda suke cewa a zatin shi ne haka nan, sun kawo dalili. Wanda suka ce a'a, abun itibari ne. Dama mun yi bayani akan me itibari, akwai menene?
Wato shi Zati.
Zati. Yawwa, to kowane sun kawo dalilansu. Dalilan shine kowane za mu bi dalilin ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma kowane mu ji amsar da kowa ya bayar, sannan mu tahrir, sannan mu shiga.
Wato sannan a shiga bahasi akan adalcin Allah.
Akan adalci na Allah.
Ta yadda wato ita wannan shimfiɗa ɗin kamar za ta ba mu dama mu iya fahimtar wannan adala ɗin ta Ubangiji.
Wannan ita ce. Da akwai abubuwa da yawa sun gina akan wannan.
Akan wannan at-tahsinu wa taqbih aqliyan ko shar'iyyan.
Wanda da zai yiwu a tsallake sai ya zama ana ta bayani an bar mutum a baya bai iya
Ko da mun shiga cikin batun adalci din, dole za mu ta dawowa kan nan ne, za mu ta dawowa kan nan,
ana sai a ta kan gaba kan baya kenan.
a za a yi ta kan gaba kan baya.
Mm.
To don haka nan
To ai ina ganin kamar bari mu ɗan dakatar da ku a nan ku ɗan sha ruwa kaɗan, in ya so ko bayan 'yan mintuna haka sai mu dawo insha Allah.
to insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, ba da jimawa ba za mu dawo. Masu kallon mu masu girma, mu ne muku barka da maraba da dawowa daga wannan hutu da muka je na takaitaccen lokaci, inda kuke tare da mu a cikin wannan shiri wato Bakin Zare, inda kuma ake tattaunawa dangane abin da ya shafi maudu'i mai magana akan adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma muna tare da Sheikh Nur, da haka za mu koma gare shi domin ci gaban wannan bahasi da yake gabatar mana. A Sheikh Nur, idan na dawo gare ku, kasantuwar kuna mana bayani dangane da wannan shimfiɗa ɗin da kuke gabatarwa kafin a shiga cikin sulbin maudu'in, to insha Allah bismillah ana iya ci gaba.
Na to dama malam muna magana akan da yake abin da wato yana da dikka, na kan so in bayyana shi da zai cewar shi malamai sun rabu kaso biyu.
Sosai.
Suka ce shi adalci siffarsa wato wannan kyau ɗin, yaban da mutum muka gan shi yana adalci muke yaban shi, to wannan kyau ɗin a zatin adalci haka yake. Wasu kuma suka ce a'a, shi adalci shari'a ce ta ce mishi yana da kyau, saboda haka sai ya zama da kyau. Ba dan shari'a ta zo ta ce mishi abu ne mai kyau ba, to da bai zama mai kyau ba.
To a irin nan ne za mu iya cewa da shari'a za ta zo ta ce kuma bai da kyau.
Da za ta akasa, wato da shari'a za ta ce zalunci shine mai kyau, adalci shine mara kyau, suka ce da haka
Ko da a jikinmu muna jin wani ƙaiƙayi haka da wata irin rashin gamsuwa.
ya saba ma fidira ɗinka ba.
Mm.
Wannan abin da suke cewa kenan malam, wannan kenan kaga kaso biyu. Sai na uku da ce wasu suka ce a uqala'u su suka yi itibari ɗin wannan lamarin, wato suka yi itibarin cewa adalci abu ne mai kyau, sai suka bashi siffa mai kyau, sai zamanto cewa ya ɗauki wannan siffa ɗin.
Mm.
Kamar suna ce mishi wato yana cikin mashahurat. Mashahurat shine abin da ya shahara a cikin mashahurat da ma'anar me bi ma'anar akhas, saboda akwai mashahurat da ma'anar a'am wanda yake shi yana shiga cikin awwaliyat, ko ban so mu shiga abin nan, yana shiga cikin awwaliyat, amma wato yana ba da yaƙini, yana nufin cewa mashahurat da ma'anar akhas.
Mhm. Mm.
Me yake nufi? Me suke nufi da wannan? Wani abu ne da ya shahara a cikin mutane, su al'umma suka riƙe shi, suka ba shi, suka riƙe, suka ba shi siffa ta kyau, saboda haka ya zama mai kyau.
Mm.
Ka ji wannan ko? Me dalilin su a nan? Suna cewa da za a haifi mutum jinjiri a wata ƙasa a ƙyale shi a can, mala idan to ya taso ya rayu a wannan guri din, ba kula da kowa, ba kuma mutumin da yake zuwa gurinsa, shi ɗaya ya rayu.
Mm.
Suka ce wannan jinjirin zai iya gano cewa adalci abu ne mai kyau in ya taso ya girma, zalunci abu ne mara kyau. Ka fahimci maganar?
Na wato ta yadda ba wani ne zai zo ya mai ishara ba, ko kuma zai zo ya iske al'umma sun ginu akan wani ra'ayi, shi ma sai ya tafi akan wani ra'ayi.
Yawwa, yawwa,
A'a, shi a kashin kansa ne.
yawwa.
Mm.
Suka ce za su iya gano cewa adalci abu ne mai kyau, zalunci abu ne mara kyau in ku a zatinsa ne. Suka ce amma shi jinjirin nan zai iya gano cewar alkullu akbaru min aljizi, wato zai iya gano cewar abu wannan littafin nan, kamar littafi nan guda ɗaya, wannan takardar, ka ɗauki takarda kwaɗe, ka ɗauki littafi guda ɗaya, wani ya fi girma?
Mm.
Littafin ko? To ko da yaron da ya taso a cikin gari, ya taso a cikin jeji, kai zai iya fahimtar cewa littafin ya fi takardar nan girma.
Littafi dole shi zai.
Wannan shi za ce mishi awwaliyat.
Mm.
Kuma zai iya fahimtar me? Wato naqidan, abubuwa guda biyu da suke haɗuwa, wato naqidan ba za su taɓa haɗuwa ba kuma su taɓa ɗaukakuwa ba, wato da akwai da babu ba sa haɗuwa guri ɗaya, a ce lokaci ɗaya, guri ɗaya, a muhalli ɗaya.
Mm.
Suka ce zai iya fahimta da akwai da babu, a ce ga wani kofi akwai ruwa a ciki, babu ruwa a ciki a lokaci guda.
Mm. A lokaci guda. Ba tare da cewa yanzu ga ruwan to bari a zubar ba.
Eh, ai dama lokaci guda, a muhalli guda, a guri, a zamani guda, zai iyo.
A'a. Mm. A guri. Mm.
Kaga ko shi ma yaron ne ce ba zai iya ba. Sai dai dole ɗaya wanzu, imma dai da ruwan, imma babu ruwan.
Dole ɗaya wanzu.
Ko?
Inda ruwan dole ya zama da ruwan ne.
Da ruwa. In babu kuma
Amma ba zai yiwu a ce da ruwan a kofin akwai ruwan kuma babu ruwan ba.
yawwa suka ce to yawwa suka ce da samuwa da rai.
Kaga abubuwa ne guda biyu da ba za su haɗu ba. Samuwa da rashi ba za su haɗu ba.
To sai suka ce yaron nan zai iya fahimta wannan, amma zai iya fahimta cewa adalci abu ne mai kyau, zalunci abu ne mummuna. Ice ku in ku abin da zatin adalci abu ne mai kyau mala, kamar yadda yawwa inda a zatin adalci abin yake to da zai fahimta, saboda ba ka iya raba abu da zatin shi,
Kamar yadda aka ba da misali da ruwa a kofi misali. Kamar yadda ba za ka iya raba wuta da zafi ba.
ba ka iya raba wuta da zafi ba. Wannan abin da Shekul
Shi Abul Hassan kenan Ash'ari, wane ne kenan?
la ba Abul Hasan Ash'ari ne ke faɗin wannan ba. Wanda yake faɗin wannan shine Muhaqqiqul Isfahani, malami ne na imamiyya. Domin na gaya maka imamiyya daga cikin malaman imamiyya hukama, shi wannan shi Muhaqqiqul Isfahani malami na Allama Tabatabai. Muhaqqiqul Isfahani shi yake kawo wannan iskal. Sannan daga cikin iskalat ɗinsa na biyu ya ce mu mun sani cewar tunda kun ce shi adalci yanzu muka yi magana abu ne badihi da a iya fahimtarsa ko? Tunda yanzu ai kaga da aka ce adalcin Allah, wani zai ce to ai kowa san Allah adali ne. Wannan aqida ta tabbata ta yara ta tabbata kai hatta adalci ma da za mu me ma'ana adalcin?
Me ma ma'ana adalcin? Yaya za a mu gane adalci? Wannan aikin da aka yi adalci ne, wannan kuma saɓaninsa ne.
Sannan ai kaga muna ganin ana mutum yana zaune a ɗaki, wata sai kaga ɗaki Allah ya kiyaye kaga ya faɗi, kaga rashin lafiya, kaga wani an haife shi da ba kafauta.
Kaga ruwa ana ta yi ba ƙaƙƙautawa, wasu gidajen ba su iya tahammuli, ba su iya jure wannan ruwan ba sai sun zube.
So ka gani ka ga malam, kaga rashin lafiya ta kawo mutum, wani ma an haife shi ba lafiya. To duk muna so ne menene hikimar ta ina wannan abin yake faruwa? Saboda amfanin wannan bahasi din malam, yau ita duniyar nan musulmi muna ta rigima tsakaninmu, amma maƙiyan musulunci suna kawo shakka hatta akan samuwar Allah Maɗaukakin sarki. Muna ji waɗanda suke masalan ƙasashenmu, muna ji har akan samu wasu yara a tura su Turai su je su yi karatu su dawo, su zo har suna ɓatanci akan Allah Maɗaukakin sarki, su yi ɓatanci akan fiyayyen halitta sallallahu, saboda an gina su.
Saboda an gina su ne akan su yaƙi musuluncin, su yaƙi ma, su yaƙi Allahn musuluncin tashin farko.
Yawwa malam, sai zama to kuma su malaman ba su da ƙarfin da za su tuhumi abin nan ɗinsu, su yi su ba su su yi mabaraza da su wannan abin da suka je aka yawwa da hujjoji.
Su yi mubaraza, wato su fito na fito da su da hujjoji, su rusa nasu maganganun.
Wannan abin da aka sako musu, shi malamin ma ya tare sai sa mishi shakka, saboda akasari shi hadisai ya haddace. Ka gani? To wannan shi ne wanda amfani wannan bahasi din tukuna mi tahririn al'amarin ya zamanto cewa ko da mutum ya je Turai ya saurare mu, zai tabbata, zai ji lalle an cire masa wannan virus din da aka zuba mishi.
Zai ji hujjoji da suka doke hujjojin da aka ɗora mishi a cikin ƙwaƙwalwar shi.
Sosai. Don haka ai ka lura idan wata rana da muka zo bayani akan ithbat wujudillah, za mu zo mu magana akan wannan hujjojin da su Turai suke amfani da su mala, suke amfani da su wajen sa mutane wannan virus din. To su malaman mu suke ɗaukowa su ba su amsa in Turai din suka karanta su tsorata. Shi wannan malamin Muhaqqiqul Isfahani ya ce mun riga da mun sani cewar in dai aka ce abu daruri ne, badihi ne, to baya fita akan wa'annan daruriyat sitta. Akwai daruriyat sitta a mantiq. Ice dole a cikinsa a samu ɗaya. To bara mu kalle su, husn da ƙubu suna cikin wannan, wato kyan adalci da munin zalunci suna cikin wa'annan daruriyat na mantiki guda shida ko ba su ciki.
Shida ko ba sa ciki.
In ba su ciki to ba badihi ba ne ba, abun ba zatin shi ba ne ba. Ka fahimci wannan Muhaqqiqul Isfahani. Sai ce na farko akwai abin da suke cewa awwaliyat. Awwaliyat malam misalinsa shine kamar ka ce alkullu a'zamu min aljiz'i. Kamar misalin da na ba da littafi da takarda. Wannan takardar ƙwaya ɗaya idan muka ɗauke ta malam, ka ɗauko wancan littafin, duk wanda ka ɗaga ka nuna zai ce, in ka tambaye shi waye fi girma, me zai ce maka?
Zai ce ma littafi ya fi takarda girma, ko shakka babu.
Wai littafi ya fi takarda girma, ko shakka babu. Wannan ana ce mata awwaliya, dukkanin mutum ba a musu ana. Sannan misalin da muka bayar da ruwa a kofi na ƙidan, Dukkanin mutum baya musun wannan.
Kamar kuma bambancin yini da dare. A ce yau gashi rana ta hudo ta yo sama.
Bambanci Yawwa.
Kaga ba wani wanda zai zo ya musa ya ce a yanzu dare muke.
Ba wanda zai ce ka min dalili cewa akwai rana ko babu. Ko?
Sosan gaske.
To ice in baya cikin wannan, to mu dawo na biyu. Suna ce masa fitriyat. Tunda mun tabbatar da alhusnul qub baya cikin wannan. Ko ba haka ba ne ba? Dalilin ma da yasa muke bahasin akai kenan. Malam sai suka ce to yana cikin fitriyat. Fitriyat.
To fitriyat din kuma me kenan?
Malam fitriyat ita suka ce ita ce qadiyya allati qiyasuha ma'aha. Wata qadiyya ce da aka ce kiyasin ta yana tare da ita, kamar a ce biyu ita ce rabin huɗu. A fitrar kuwa ya san haka nan. Haka ne?
Haka.
Ko a ce ita biyu humusi ce ta biyar. Ko? Wannan kowa ya fahimci haka nan, babu musu babu jayayya. Haka ne? Malam, ko ka ce ita biyu zauji ce, akwai abin da suke cewa zauji, akwai far, kuma huɗu ka ce zauji ce, akwai zauji akwai far. Da yake wannan mutanen ba su abin nan ba, yasa ɗauko wancan misalin.
Haka ne.
Yawwa.
Lissafi ne shi ma ai muna cewa kamar tilo da kuma ina ga gidan biyu muke ce mai ne, ko kamar da Hausa ma ana an kamanta irin wannan.
To la'alla ke ko
Akwai wata Hausa wadda take ƙoƙarin bambance waɗannan abubuwan guda biyu.
Muna cewa akwai dai tal tilo ba Hausa ba ne. Yawwa. A ka gane ko? To wannan shine fitriyat. Malam suka ce to alhusnul qubu yana cikin wannan, cewar adalci, kyan adalci da munin zalunci za mu sani a cikin wannan. Sai ba kaga ba bai shiga cikin wannan ba. To ice sai mu zo wata jaribiyat. Ita kuma suka ce wata ƙadiyya ce wacce allati yutawassalu ilaiha min khilali tajriba. Wata ƙadiyya ce da ake kaiwa zuwa gare ta ta hanyar tajriba. Malam, kamar yanzu ka ce idan ruwa zafin shi kai daraja 100 sai ya tafasa ko?
Haka ne.
Ta ina aka gano wannan? Nassi ne ya sauka?
Ko alama.
Ka gani ne da idonka? Tajriba akai. Da aka auna sai aka ga ruwa, wancan ruwan da ka auna, da ka je ka ɗauki ruwa ka kai zafin shi kai daraja 100 sai tafasa. Wancan ma da zafin shi kai daraja 100 aka yi ta ɗaukar ruwa sai aka ce aka yi istiqra'i, abu wannan ruwa, abu wannan ruwa. Daga nan sai suka ce duk ruwa in zafin shi kai daraja 100 sai ya me?
Zai tafasa.
Sai ya tafasa. Sannan suka ce alhadidu ya tamaddadu bil harara. Ƙarfe malam idan ka sanya shi a cikin wuta ya yi zafi, aka sanya cikin wuta ta kamar aka sanya cikin makera aka sa ziga-zigi, karfen ne ya ja, kana ɗan bugun shi ya zai
Zai lankwashe.
Zai lankwashe.
Zai lomaƙe.
Wannan kaga tajariba ce ta sa aka gano haka.
Aka gano cewa duk wannan taurin nasa da wannan ƙarkon nasa
Duk wannan ƙarfin nashi kana sanya shi a wuta aka sa ziga-zigi ya za a sarrafa shi yadda ake so.
za a sarrafa shi yadda ake so.
Kaga wannan tajariba ce, wannan ana ce masa tajaribiyat. To wannan malam alhusnul qubu bai cikin wannan. Kyan adalci da munin zalunci bai cikin wannan.
Bai cikin wannan ɓangaren.
Kaga mun fita daga ɓangare uku kenan ko?
Sai mu je na huɗu kenan.
Sai mu je na huɗu, hissiyat. Suka ce shi kuma hissiyat suka ce wahiyal qadaya allati tudraku bil hawasil khamsa. Wata qadiya ce da ake riskatta da wannan ji din da gani da ɗanɗano da sansani. Wayannan su ne ita abin da kake riska da wannan. Shi adalci, kyan adalci, yanzu kaga ana adalci, kyan shi zaka iya riska da wannan. Kaga ba wani abu ne da ake gani, ba wani abu ne wanda yake ba wani abu ne yake ɗanɗana ba, Yawwa, ba jin shi ake ba.
ake ɗanɗanawa ba, kuma jin shi ake ba.
Ka gani ko? To suka ce shi ma kyan adalci da munin baya cikin wannan. Kaga sannan akwai abin da suke cewa wujidaniyat. A wujidaninka suka ce ba ka jin kyan adalci. Wannan muna aradin waye?
Maganar waɗanda suke ce masa itibari ne. Sai da abu ne mai kyau, amma hankali ne ya yi itibarin su ba sai ba shi da kyau ba. Sai da wasu suka ce can sa shari'a ce ta sanya. Bayani in Allah masu kallon mu suna tare da mu. Wasu suka ce a'a, masu hankali suka yi itibarin sa. Haka ne ko? Amma yana da kyau. To yawwa, to shi wannan kyan ne muke so mu gane.
Haka.
Shi kyan hankali ne ya tabbatar da kyan shi, ko wato a zatin shi ne wannan abun kyau din hankali ke idrakin sa, ko a'a kamar da wancan suka ce shari'a ce, ko kamar wanda suka ce a'a su kukala ne kawai suka kalli abu amma a zatin sa ba haka yake ba.
A ina ne?
Haka ne? To ara ne guda uku yanzu muke tare da su.
Wato ara ne guda uku.
To saboda haka nan suka ce ba cikin wajidaniyat. Sai hadasiyat, suka ce hadasiyat shi ma baya cikinsa, wanda yake hadasiyar baya cikin ma wato kadiyya wacce take tana kawo kaiwa zuwa ga yaƙidi da shauransu. To Muhaqqiqul Isfahani abin da ya ce kenan, ya ce idan muka duba adalci gaba ɗaya, idan muka duba kyan adalci da munin zalunci bai cikin wannan zirin mala. Sai mu ko sai Shahidu Sadar, wanda ake ce masa Muhammad Bakir Sadar mala, wanda yake shine mai halkat.
Haka ne.
Shi kuma abin da yake babban malami.
Babban malami.
Sai ce to ai idan ma muka duba adalcin nan fa, me adalci? Yace shine i'ta'u kulli dhi haqqin haqqa, biya duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa, ko ba shine adalci ba? Yace kuma zalunci shine me? Shine rashin biyo mai haƙƙi haƙƙinsa, ba shine zalunci ba? Yace ita kalmar nan ta haƙƙo, riƙe ta. Kalma ta haƙƙo abu ce itibari. Ce duk abin da zai dogara akan ita haƙƙo ta dogara akan adalci. Shi kuma adalcin nan, shi ita haƙƙo ɗin na itibar ce, ta dogara akan adalci. Duk abin da zai dogara akan itibar to ma itibar ne, in ji Shahidu Sadar. Sannan Allama Tsaba-Tsaba'i shi kuma ne ke kan ce, ice to mu kalla me ake cewa ne, abin da idan mutum ya aikata shi za a yabe shi, haka ne? Idan kuma ya aikata kishiyarsa, wato zalunci, za a zarge shi. Sai ce ai innal madaha wa dhamma insha'iyan. Yace ai madahu da zannu insha ne. Yace indal uqala ka insha'il qasidati wal khutba. Yace abu ne masu hankali suna la'akari da abu, sai ya zamanto sun kirkiro kamar waƙa ko huɗuba. Kamar yadda misali idan muka lura a wannan zamanin namu, har ya zama mawaƙa sukan yi wa mutane a shugabanni a zalimai waƙa. Suna ganin wannan shugaban fa, wasu fa suna ganin masu adalci ne. Saboda me? Har ma sukan siffanta, in ana batun adalci ya zama za su iya siffanta da cewa wani mai adalci ne. Amma a gurin su in ka tambayi wasu kuma su a ba adali ba ne ba. To kaga kenan abu ne wanda wani ya ana kallon wani a adali, wancan yana kallon, kaga ya zama itibari, domin in zatin sa ne babu yadda ka yi, kowa sai ya da haka. Bayin da kausai malam magana akan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj.
Manzo sallallahu alaihi wa sallama da makiya da masoya da mushrikan Makka Larabawa sun yarda cewar mutum ne adali. Ko?
Ikon Allah.
Sun yarda da adalcin shi. Me yasa ma ku dan haka ma sukan iya bashi amana.
Sun ƙwarai ko sun yadda da amanar shi. Sun tabbatar cewa amintacce ne.
Yawwa, to wannan Yawwa, wannan na ɗan yi misali. To malam suka ice wannan yabo da zargi abun ma mamaki a wannan zamani din zaka ga cewar har yan malamai mahaddata Qur'ani wayanda suke masu kasuwanci da shi, har Qur'ani sukan ɗauko su wa ɗan takara kamfe da ayan Qur'ani, sukan rera karatu su sa sunan takara a tsakiyar karatu. Al'ummar mu kuma sai a sace tunaninsu da me? Da wannan. Ka gani? Wannan musiba ce ba karama ba. Allah ta'ala ya kare mu. Musiba ce.
Tabbas.
To malam idan muka koma kan mawdu'u suka ce insha ne. Wato kuma shi wannan wani masu waƙa da shauransu suke kula da wannan, saboda haka sai zamanto sun bema shi wannan abin kyau a tunaninsu, ko sun ba shi rahin kyau.
Ana man ishara akan cewa nan da ƙasa da minti 2 lokacin namu zai ƙare.
To malam, in haka ne sai mu kulasa ɗin abin da muka karanta, saboda almuhim shi wannan karatu ɗin yana buƙatar al'umma su tsaya su saurare shi kan da kunnen basira, su bibiya, yawwa, a nitse.
Wato su bibiya kenan sannan a hankali a natse.
Malam, abin da muke karantawa, mun yi magana akan adalci, cewar adalci wannan kyan da yake da shi in mutum ya aikata a yabe shi, to hankali a zatinsa ne yake hankali ya riski kyansa ko a'a shari'a ce ta ce adalci ne mai kyau. Ash'ariya suka ce a shari'a ce ta ce, sannan hukama da ake ce musu falasafa suka ce a'a, masu hankali ne suka yi la'akari da shi adalci abu ne mai kyau, ya zama mai kyau. To shine yanzu muke kawo dalilansu. Daga cikin dalilansu sun kawo abu na farko, suka ce yanzu idan aka haifi yaro aka sanya shi a can jeji inda babu kowa, aka kawo shi gari ya zauna kai, ba zai iya fahimtar munin adalci da kyan
Zalunci ba. Da munin zalunci afwan.
munin zalunci da kyan adalci.
Da kyan adalci.
Suka ce haka saboda me? Saboda bai yi mu'amala da masu hankali ba sun nuna mishi haka. Amma wannan yaron zai iya fahimtar abin da ake cewa awwaliyat, zai iya fahimtar cewa da akwai da babu ba ta haɗu ba, ko? Suka ce zai iya fahimtar cewar abu babba ya fi abu ƙarami girma. Suka ce wannan zai iya fahimta a ɗabi'arsa, amma ba zai iya fahimtar munin adalci da kyan zalunci ba. Munin zalunci, munin adalci ba, ba zai iya fahimta wannan ba.
Ba zai iya fahimtar munin zalunci da kyawun adalci ba.
Sannan abu na biyu, kamar Shekul Isfahani yana cewa, Muhaƙiƙul Isfahani yana cewa baya cikin waɗanda suke wato daruriyat, waɗanda suke a mantiq guda shida, ita wannan alhusn wal qubu aqaliyan, ya ce ba ta cikin wannan. Saboda haka ƙarshe dai sai ya istintajin cewar ai itibari ne ba zati ba ne ba, wato kyau daga cikin adalci itibar ne, muni daga cikin zalunci itibar ne, ba
Muni ba zati ba ne ba.
zati ba ne ba. Wannan shine wato a takaitaccen kulasan abin da bahasin abin da muka karanta.
Kulasar kusan bahasin da aka yi, na san insha Allahu a zamanmu na gaba ai zai zama an ƙara faɗaɗa wannan bahasi domin ya zama an ƙara fahimta da kuma shiga gaban wato a ci gaba da gabatar da bahasi ɗin insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
To muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. Masu kallon mu masu girma, za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci, amma insha Allahu ci gaban shirin zai zo muku a nan gaba kenan, sai ku kasance tare da mu. Amma daidai yanzu muna yin bankwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.